Zan sari wuyoyinku da takobina don kare wanda yake maka.
Kai ne nawa a kowane al'amari.
Karanta, ya kuma raunatar da gaskiya, ya shammaci maki wanda ka saukar da shi daga wajenka, kuma gare ka ake kai kukansa. Ina mai nema daga wajenka koma bayan waninka, sai ka fitar da shi kuma ka yaye masa, kuma kai ne majibincin dukkan ni'ima, kuma ma'abocin dukkan wani abu mai kyau, maƙurar dukkan bukatu. Ku saurara, ba wani mai taimako ne da zai taimake mu? Ba wani mai kariya da zai kare alfarmarmu?
Rabuwata da kai ta girmama a gare ni, amma ina maka bushara da aljanna.
Ina yi maka fatan alheri ya Habibu. Sannan ina so in yi maka wasici da wani abu.
Ba dan ni ma ina kan hanyar cin maka ba, da na karɓi wasicinka.
Hakika ina yi maka wasici da Imam Hussein. Ka ba shi kariya iya iyawarka, kar ka rabu da shi.
Wallahi zan tsayu akan haka, insha Allah. Amincin Allah su tabbata a gare ku ya Aba Abdullah. Haƙiƙa a yau ban mallaki komai ba sai kaina. Yi min izini ya shugabana in shiga cikin wannan fagen daga.